To fa, wato a halin yanzu abun da ya ja hankalin mutane duniya baki ɗaya shine akan koran Xabi Alonso da aka yi. An yi ƙididdigar wasanni guda 34 da Xabi Alonso ya fafata na farko a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda kuma aka ga babu wani bambanci da wasanni da Hansi Flick ya buga ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma kuma ni kuma na ce akwai bambanci. So mu fara da na Xabi Alonso. Xabi, ko kuma in ce mu fara da na Hansi Flick, tunda ya riga shi zuwa gasar La Liga. Hansi Flick ya buga wasanni 34 na farko a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya yi nasara a wasanni guda 24, sannan kuma ya yi losing a wasanni guda shida, sai kuma ya yi draw a wasanni guda huɗu. Waɗannan su ne ƙididdigar wasan Hansi Flick a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan ya zuwa matsayin sabon kwaci. Duka wasanni da ya buga fa 34 na farko, babu wani wai iya na gasar La Liga ko kuma can. Xabi Alonso wasan da ya jagoranci Real Madrid a gasar La Liga ba su kai 34 ba, mun riga da mun sani. Idan ana magana wanda ya jagoranci Real Madrid tun daga Club World Cup zuwa yanzu da sauran wasanni na gasar Champions League. So mu koma kan Xabi Alonso. Xabi Alonso shi ma the same thing, yadda kuka ga Hansi Flick ya jagoranci adadin waɗannan wasannin, shi ma Xabi Alonso babu canji, ya jagoranci wasanni guda 34 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na farko kenan gaba ɗaya, da wasan da ya jagoranta Club World Cup da kuma wasan da ya jagoranta gasar La Liga da kuma na gasar Champions League. So daga cikin waɗannan wasannin, Xabi Alonso ya yi nasara a wasanni guda 24 kamar na Hansi Flick, sannan kuma ya yi losing a wasanni guda shida, sannan kuma ya yi draw a wasanni guda huɗu. So kun ga babu bambanci in dai wajen samar da nasara ne. Amma kuma inda na ce akwai bambanci, Hansi Flick daga cikin waɗannan wasannin ya lashe kofi, ya lashe gasar Spanish Super Cup. Kowa ya riga da sani daga cikin waɗannan wasannin Hansi Flick ya lashe. So shi yasa nace akwai bambanci da Hansi Flick da kuma Xabi Alonso. Sannan kuma ni a nawa ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kori Xabi Alonso ba wai dan an ci ta wasan El Clasico ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Yanzu akwai abubuwa guda biyu zuwa uku wanda ya kamata a ce mun yi duba da akai, wanda wannan zai iya ba mahukuntan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarin gwiwa na sallama Xabi Alonso. Mu bar batun abubuwa da ke faruwa tsakanin sa da 'yan wasa da kuma cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, mu dawo kan batun wasa. Nake magana akan waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, Xabi Alonso an saya ma 'yan wasanni wajen guda uku, zan ce ko wasanni wajen 'yan wasa wajen guda uku. Ka tafi Club World Cup da su, amma kuma ka kasa tabuka, ko kuma in ce ka kasa lashe wannan gasar Club World Cup din, aka cire ka matakin quarter final ne ko semi final ne, PSG ta ciro ka a wannan gasar. So kun ga Real Madrid ta samu dalili na farko wanda ita tana ganin Real Madrid ta mafi kowa zuwa da ƙwarin gwiwar lashe wannan kofin. Dalili na biyu kuma ka zo ka kasa lashe wannan gasar Spanish Super Cup. So ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid muddin ta tsaya ta biye maka, ni a nawa ganin fa da kuma hange da na yi, tana ganin cewa abun da ya faru wancan season din zai iya sake faruwa da ita a wannan season din. Haka zalika Ancelotti, Real Madrid ba wai ta kore shi saboda an yi nasara wasan El Clasico guda huɗu kadai ba ne a kansa. Magana ta gaskiya, a zahirin gaskiya ba haka yake ba. A matsayinka Ancelotti, kai da kake babban koci, a ce Barcelona ta ɗauki final guda biyu a kanka a season guda ɗaya. A bar ma batun final guda biyu da ta ɗauka a kanka, ka gaza lashe kofi ko guda ɗaya ne. Kofi mai wannan da ake kira kofi, ka kasa lashe kofi ko guda ɗaya ne, kofi mai amfani ake irin waɗannan kofi a La Liga haka ko Champion ko Copa del Rey ɗin nan. A matsayinka na babban kwaci, Carlo Ancelotti, ka kasa tsirar ma Real Madrid da kofi ko guda ɗaya. So kuma sai wasan El Clasico da ya jeru kuma Barcelona ta ɗauki final biyu akan Real Madrid, sannan kuma ga sauran El Clasico Real Madrid ta kasa yin nasara tun daga friendly match na wancan season din. Wannan ya ƙara ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarin gwiwa, kuma a wannan lokacin mu magoya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid muka tsani Ancelotti baki da. So kun ga ina ganin wannan yana daga cikin babban dalili da yasa Real Madrid ta kora Ancelotti, har dama ta bashi na buga wannan Copa del Rey din kamar yadda aka ba wa Alonso na buga wannan Spanish Super Cup. Shi ma Ancelotti an bashi wancan damar ko zai iya lashe gasar Copa del Rey, tunda shine aka buga ƙarshe ƙarshe, amma Ancelotti ya gaza lashe wannan kofin. Wannan ya ba mu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid damar koran Ancelotti. So ga yanzu shi ma Xabi Alonso tabbas sun yi la'akari da cewa idan har suka biye masa, abin da ya faru da wannan da Carlo Ancelotti ka iya faruwa abin da ya faru wancan season din. Tun zuwa yanzu ka kasa lashe gasar Spanish Super Cup, ina ga kuma Copa del Rey idan an je gaba, ina ga kuma La Liga a lokacin wasa ya zafi, kowa bai zai dai missing ba, yana ganin an kusa kammala season, yana ƙoƙari ya san me ya cimma zuwa season ya ƙare. So magana ta gaskiya, idan ɓangaren wasanni ne kawai, ina ganin Real Madrid ba za ta kori Xabi Alonso ba, duba da cewa kusan ƙoƙari da yi za mu iya cewa ɗaya ne da Hansi Flick wajen samar da nasara da draw da kuma losing. So wannan shine, Allah ya samu dace. Amma ku ku bayyana mana ra'ayinku ko kuma abin da kuka fahimta a dangane da hakan a comment section. Allah ya samu dace.